Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin sanya kwalli. Abdulgani Annabulsi ya kawo shi a cikin Tadiru, Abubakar bin Muhammad ya kawo shi a cikin Jami'u Tafasil Alam, sannan Muhammadu bin Sirin ya kawo shi a cikin Tafsirul Alam, shafi na 380, harfin wawi. Ga abin da yake faɗa. Ya ce duk wanda ya ga yana sanya kwalli, hakika wata dukiya ce zai samu ta hanyar farin jini. Idan mace ta ga ta sanya kwalli ko kuma an sa mata kwalli, to hakika alkhairi zai same ta. Amma dai sa kwalli ga namiji wanda yake mai addini, mai ilimi, mai aiki da shi, alkhairi ne. Amma fasiki idan ya ga ya sa kwalli, to lallai hakika neman matansa zai haɓaka, tsinuwarsa ga Allah da rashin albarkarsa za ta haɓaka. Saboda haka sa kwalli dai ga mutumin banza karkata ne, rashin albarka ne, rashin mutunci ne, jawo hankalin matan banza ne, da kuma ƙyauta masa ido da abubuwa na rashin mutunci. Amma mutumin kirki zai ƙara, yana nuna zai ƙara samun ƙarfin ido da kuma ƙara haske da ganin ido, kuma Allah ya taimake shi ga duba abubuwa na ilimi da zai ƙara samun haske na gaskiya. Assalamu alaikum. Ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV saboda samun abubuwa da muke ta ɗorawa a kullum. Sannan muna nan muna ƙoƙarin mu ƙirƙiri ainihin website da ake kira www.fassararmafarkitv.com. Insha Allah idan muka gama, insha Allah za mu sake shi ma ku riƙa bibiyan abubuwan mu a rubuce. Duk wanda ya rubuta intanet www.fassararmafarkitv.com, insha Allah a nan gaba zai ga duk irin mafarkin da yake buƙata gashi a rubuce. Assalamu alaikum.